Shugaban Amurka ya tsaurara kalamai akan takwaransa na ƙasar Ukraine. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta bijirewa tsarin Amurka akan makomar al'ummar Falasɗinu. An tafka muhawara mai zafi tsakanin manyan 'yan siyasa da ke Jamus yayin da zaɓe ke ƙara karatowa. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky a matsayin shugaba na kama karya. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, shugaba Trump ya yi kiran Mr. Zelensky da ya hanzarta saboda Amurka dai na tattaunawa kan yadda za a kawo ƙarshen yaƙin Ukraine da Rasha. A bayyane take dai kalaman shugaban na Amurka na matsayin martani ne ga wasu na takwarorin da takwaran nasa na Ukraine ya yi, inda ya zargi Amurka da yin amfani da bayanan Rasha da ya ce mara makama tushe ne balle makama akan Ukraine. Daga nashi ɓangaren, shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya bayyana kalaman shugaba Trump na Amurka akan Ukraine a matsayin zuƙi ta malle kuma masu matuƙar haɗari. Kalaman na Donald Trump dai sun zo ne a daidai lokacin da wakilin Amurka Kate wato Kellogg ke isa birnin Kiev na Ukraine domin ganawa da shugaba Zelensky a ci gaba da ziyara da yake yi a nahiyar Turai. A hukumance, haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta fito ta bayyana wa Amurka adawata da shirin shugaba Trump akan al'ummar zirin Gaza. Shugaba Muhammad bin Zayed Al Nahyan shine ya bayyana wa sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio cewa Dubai ba ta amince da raba Falasɗinawa da ƙasarsu ta haihuwa ba. Ziyarar Marco Rubio a daular Larabawa dai ta kasance wato gabanin taron koli da zai halarta ne a gobe Juma'a a ƙasar Saudiya. Taro ne da ta haɗa ƙasashen yankin Gulf shida da kuma Masar gami da Jordan. Manufar taron ita ce ta ɗaukar mataki akan wato shirin shugaban Amurka Donald Trump na yanzu akan makomar Gaza bayan yaƙi. Tsarin Mr. Donald Trump shine na wato kaurar da al'ummar yankin na Gaza su 2,400,000 dindindin zuwa ƙasashen Masar da kuma ƙasar Jordan. To ana shan labaran duniyar da ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na DW. Kafofin watsa labarai na cikin gida a Jamus sun watsa muhawarar da aka tafka a tsakanin shugaban gwamnatin ƙasar Olaf Scholz da kuma abokin hamayarsa na masu wato jam'iyyar masu ra'ayin riƙau Friedrich Merz. Cikin daren da ya gabata ne dai aka watsa muhawarar a karo na biyu, kuma dukkanin 'yan siyasar sun mai da hankali ne akan tsari na walwalar al'umma musamman a Jamus, da kuma sauyi a tsadar rayuwa da batun shige da fice na baki. Hakanan manyan 'yan siyasar ta Jamus wato sun yi bayanai ne game da tattalin arziki da ke tangal-tangal a ƙasar, inda Olaf Scholz ya ƙarfafa kalamai akan haraji, yayin da Friedrich Merz ya buƙaci da a sassauta tsari wato tsananin tsare-tsare na gwamnati. Yayin da ya rage kwanaki 3 a yi zaɓe a Jamus, jam'iyyar Merz ta CDU CSU ita ce ke kan gaba a ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a, yayin da jam'iyyar AfD ta masu tsananin kishin ƙasa ke biye mata. Shi kuwa Olaf Scholz na jam'iyyar SPD na matsayi ne na uku kamar yadda ra'ayoyin jama'a ke nunawa a Jamus. Akalla dai mutum miliyan 59 ne za su kaɗa ƙuri'a a ranar Lahadin da ke tafe, wato 23 ga wannan wata na Fabrairu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan ƙasar Rwanda na ci gaba da dannawa zuwa wasu muhimman yankuna da ke a yankin gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Majalisar ta Duniya ta yi gargaɗi ne yayin da 'yan tawayen na Congo suka ƙwace iko da biranen Goma da kuma Bukavu, waɗanda duk ke a yankin wato Kivu da ke a gabashin Congon. Haka ma Majalisar ta Ɗinkin Duniya ta yi bayanin cewa mayaƙan na tawaye na shiga wasu yankuna da ke arewa da makudancin ƙasar Congo Demokradiyya da take ganin zai iya ƙara munana yanayi na yaƙi da ƙasar ke a ciki. A gefe guda kuwa, rundunar sojin ƙasar Rwanda ta faɗa a ranar Talata cewar za ta aika dakarunta zuwa Kwangon domin yaƙar mayaƙan na tawaye. Jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na DW. Za mu je ga rahotannin da muka yi muku tanadi.
DW harkokin yau.
To madalla, daga cikin rahotannin da za a ji akwai cacar baka da ke tsakanin ƙasar Masar da Isra'ila akan abin da ya shafi iyakoki na ƙasashen. Hakanan akwai tangarɗa ta masarautu a jihar Adamawa da ke arewa maso gabashin Najeriya da wasu batutuwa da suka shafi wato muni na sauya halitta, kwaskwarima kenan, da mata kan yi a Jamhuriyar Kamaru, duk da gargaɗi da masana lafiya ke yi. Amma yanzu za mu faro da Jamhuriyar Nijar. Inda a Nijar ɗin, bayan kammala taron muhawara akan jadawalin riƙon kwarya a yankin Damagaram na ƙasar, jama'a na bayyana ra'ayoyi game da abubuwan da ka iya biyo baya, musamman martaba kuma martaba dokokin shari'a da farfaɗo da ci gaban tattalin arziki na ƙasar. Wakilinmu a yankin Zandar, Larwana Malahami, ya aiko mana da ƙarin bayani.
A yayin da taron muhawarar tsaye da jadawalin riƙon ƙwarya ya kawo ƙarshe a Jamhuriyar Nijar, a yankin Damagaram, bayan muhawarar irga na a hilin Allah ta tsawon kwanaki 2, a ƙarshe wata muhawarar ce ta ɓarke a tsakanin talakawan da suka bibiyi zaman taron muhawarar, inda galibin jama'a ke bayyana ra'ayoyinsu game da ababen da za su biyo baya, kama daga wa'adin riƙon ƙwarya kan zuwa batun martaba dokokin shari'a da batun farfado da ci gaban tattalin arzikin ƙasa, da wasu ke ganin ba a cin wainar kwai sai an kashe kwai.
Ina fata duk irin abin da aka yi na magabata da aka yi ya wuce ya wuce. In aka tabbata akwai arziki a Nijar, nemi 'yan ƙasa su fuddo su ci amfani shi.
Shekara 3 zuwa 5, cin hanci da rashawa da suka mamaye mu ƙasa, suka maida mu ƙasa baya. Mun waye Allah zai ɗora su yi shi da adalci.
A ɗora mana dokoki wa'anda talakawa suke so, wa'anda kuma ɗan Nijar zai san ɗan Nijar ne shi. Duk wanda ya taka kundin tsarin mulki wa'anda za a ajiye na ƙa'ida, in ɗan siyasa ne, in soji ne, doka ta yi aiki.
To amma duk da a cewar wasu talakawan, jagorancin ƙasar a baya ya kasance ana gudu ne tare da susar ɗuwaiwai. A wannan gaba cin tudun mun tsira sai an mayar da siyasa gefe guda.
A ɗauki ƙudurori masu ƙarhi a ɗora a wajen tsaro, wanda ko ma demokaradiyya aka maido, kala wani ya taɓa wannan gurin.
Duk wancan irin kurakurai waɗanda aka yi, cikakken iko ne aka ba shugaban ƙasa duk shi ka irin wannan abu. Mu aka mulka, mu muka san irin yadda aka gallaza mu wannan shekara 12. Ba wani zai hango mu ba. Riƙon ƙwarya ɗaukar musu lokaci mai tsawo. Dan ka ɗauki abu kusa kusa kuma a zo abu wani abun ma bai gyaru ba.
Ni a nihi na kawai ya mata hima kawai gaba ɗaya ma ya riƙe kawai kwata kwata. Yadda ta yi kawai.
A yi tafiya tsabtatta ba tare da son rai ba, a cewar waɗannan talakawan.
Ai shekara 3 ko 4 ya ba sauran al'umma kuma su masu taɓa.
Saboda mun ga aikin nasu akwai haske a ciki.
Ramo gayya babu ita yanzu, mu sa Nijar a gabanmu.
Duk da a zauren muhawarar mambobin kwamitocin kama tun daga mai lamba 1 har zuwa mai lamba 5 an tafka muhawara tare da gaya ma juna gaskiya a ƙoƙarin lalubo hanyoyin da za a yi tafiya mai kakka, a cewar Mustapha Alhaji Adam.
Ya kamata a wannan gamin a yi babu sani babu sabo. So muke daga fadar shugaban ƙasa zuwa fadar firaminista zuwa ministrori zuwa ƙananan hukumi kaf Nijar inda ake tsammanin an yi sata kuɗin ƙasa, ya kamata a sa shari'a ta gaugawa su maido kuɗin ƙasa kuma a yi musu hukunci daidai da laifinsu. A wannan lokacin muna iya cewa mun yahe muku, amma in ba haka nan bane ba, gaskiya da sake.
Larwana Malam Hammi, sashen Hausa na DW daga birnin Damagaram a Jamhuriyar Nijar.
To a Nijar ɗin, bayan rufe kamfanin haƙar ma'adinin uranium na Cominak shekaru 4 da suka gabata, kamfanin ya ce zai dukufa wajen rufe ramuka 310. Sai dai kuma daga bisani ya rubuto wasu wato wata wasiƙa cikin watan Janairu na bana na tsaida aikin. Al'amarin da ƙungiyoyin fararen hula suka ce ba su amince ba saboda matsalar gurɓata muhalli da ma haifar da cututtuka ga al'umma a yankin, musamman Agadez. Wakilinmu a Agadez ɗin, Tila Amadu, ta haɗa mana wannan rahoton.
An ɗauki aniyar gyaran muhalli da kamfanin ya gurɓata, inda kamfanin na ƙasar Faransa Orano da abokan hulɗar su har ma da gwamnatin Nijar suka yi kasafin kuɗin wannan aiki da ya kai biliyan 124. A watan Janairun 2025 Orano ta fitar da wasiƙa na cewa za su tsaida wannan aiki a ranar 21 ga watan Fabrairun 2025, lamarin da ƙungiyoyin fararen fula suka ce ba su yi na'am da wannan batu ba. Ramar Ilatufek, shugaban ƙungiyar farar fula mai suna Agriman a garin Arlit, cewa ya yi.
Wajen aikin Cominak an yi rabi kenan, an kashe wajen 60 miliyar. In ku yi lissafi, 60 miliyar wannan duk wanda kuɗin da aka sai da uranium ne, da wanda Espanyol suka bada, da wanda Japanese suka bada, Da karafunan da aka saida da uranium ke su ne 50% ke 60 miliyar. Yanzu an zo ga inda Orano ita za ta fuddo da wanda ta ɗauki engagement ta biya su, sai ta kawo wannan mishkila ta conseil d'administration, ta manque de budget, ta wane ne duk ta sawo su don ba su son su fuddo kuɗi nasu, sun kashe na mutane duka.
Sai dai tsafin ma'aikatan wannan kamfanin na Orano sun ce barin wannan ƙazamta da ramuna da Cominak ta yi a lokacin da ta haƙo sinadarin na uranium yana ci gaba da cutar da al'ummar garin Arlit har ma da jiha baki ɗaya. Muhammadu Tanimu, tsofan ma'aikacin Orano, cewa ya yi.
Mai su Orano an suka yi haka, a gaskiya sun ci amanar ƙasanmu ne ma, sun ci amanar mutane. Yarjejeniya ce aka yi, kun zo kun hudda dukiya, kun hudda arziki, kun kai ƙasashen ku, kun yi amfani da su. To mu ba za ku ba mu ba da cuta a ƙasa.
Sai dai al'umma sun yi kira ga gwamnati da ta duba wannan al'amarin da idon rahama. Nasiru Musa, mazauni garin Arlit, ya ƙara da cewa.
Wani abu ne wanda hankali ma bai ɗaukar shi. Me na san duk yadda za a yi, muna cikin gwamnati wadda ke tausayin talaka, duk yadda za a yi sun bi diddigi su kwato ma talaka na shi yanci. Tunda akwai ƙananan ƙananan entreprise da wasu tsahin ma'aikatan Cominak sun ka buɗe na wani rushe-rushe, na wani tattare-tattare, duka Cominak tana ba su wannan marché ɗin. To yanzu yau in ka ce an tsaida RDS ɗin duka gaba ɗaya kenan, mai entreprise ɗin nan da suke ɗauke da mutane, wani mutum 10, wani 12, wani 20, suna da yawa. Wannan dukkan su yanzu sun koma gida, kayan da suka kai can Cominak ma sun kwashe, an ce kowa ya maido kayan shi gida, RDS ɗin ma an tsaida, wanda ba a fata ko.
Kasancewar ƙungiyar Aghirin'man ƙungiya ce ta kare hakkin ɗan adam da kuma kare muhalli, sun faɗa ma DW ire-iren illolin wannan ƙazanta da kamfanin na Cominak ya zubar a garin Arlit. Ramar Ilatufek, matsayin shi na shugaban ƙungiyar Aghirin'man, ƙarawa yayi da cewa.
Sun yi bassin bassin wajen bassin 11. Masu wannan duk ruwan wanke uranium suna cikinsu. Miliyar da miliyar da miliyar na metric cube na wannan ruwan suna nan shanye.
Ƙarshen rahoton kenan, Tila Amadu, DW Hausa, daga birnin Agadez a jamhuriyar Nijar.
To idan muka je Najeriya kuwa, a jihar Adamawa da ke arewa maso gabashin ƙasar an fara samun rudani ne kan makomar masu riƙe da muƙaman gargajiya a sabbin masarautun da gwamnatin jihar ta kafa a baya-bayan nan. Dangane da hakan, Abdulrahim Hassan ya tuntuɓi kwamishinan watsa labarai a jihar Adamawa, wato James Iliya, inda ya fara da tambayar sa ko akwai siyasa a harkar masarautun kamar yadda wasu ke zargi.
To, I think ba ka hana wani faɗa ra'ayin shi ba, amma kamar yadda na san gwamna Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri, ba maganan siyasa ciki.
To Honorable Commissioner, ina makomar waɗannan masarautu da kuke ta ƙirƙirowa yanzu idan bayan gwamnatin ku ta shuɗe?
Abin da ya faru a wasu wuri daban ne da Adamawa.
Akwai matakan da kuka ɗauka ne na ganin cewar misali abin da aka gani a Kano da sauran jihohi bai faru ba akan harkar masarautu?
ba gwamnatin da za ta zo. Na ka dube abin da ya faru a Kano, iri mutane ne. Kuma I believe duk gwamna wanda zai zo ya karɓe Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri zai dube wannan domin ya san cewa abu ne wanda jama'a suke so. Apart from that, mu mun bi tsarin doka.
Mutane suna dasa ayar tambaya akan irin matakan da kuka bi wajen zakulo waɗannan sarakuna da za su jagoranci sabbin masarautu ɗin nan, saboda akwai zargi mai ƙarfi da ke ganin cewar akwai hannu mai bawa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, na ganin an bawa ƙaninsa. Duka dai zargi ne da ke da alaƙa da siyasa. Me matsayar gwamnatinku akan wannan?
Nuhu Ribadu ba shi ne Fufore kaɗai ba. In fact, mutanen da suka haɗu sun turo domin su nema wannan mulkin yankin sunan, ba Nuhu Ribadu a ciki.
Ina matsayar masu unguwanni da hakimai a waɗannan sabbin masarautu da mai girma gwamna yake ta tabbatar da mukamansu?
Yauwa, na gode. Na gan kada wannan abun ya tada hankalin ko wani district head. Jawabin gwamna a fili ne. Idan kai da district head, mu ɗauka ko kai a faɗa cewa kai district head ne yau da muka yi a Madagali, watakila mu faɗa district head na Madagali a misali, shi an bashi shi waziri ne a title nashi, kuma shi district head ne. Yau suna da chiefdom nasu till Madagali shine sarkin shi. Ma'ana maganan gwamna shine da cewa da in kai district head ne kana da title, an baka title. Yanzu nan kai title naka din ba zai aiki a sabbin chiefdom da aka baka ba.
Domin kana da wani sarki sabo daban, amma ba cire ka a district head ba. Kai da abin da aka hana shine existing title na da ake a kasa da wani sarki ya bayar da bai zo daidai da wannan ba, shine an ce to a ajiye a gefe, council za su zanna, za su zo su sake su ba da sabbin title bisa ga dokan da ya kafa wannan traditional institution na.
Wato kwamishinan watsa labarai a jihar Adamawa kenan, James Iliya, a tattauna da ta haɗa su da Abdulrahim Hassan. Jama'a, kafin mu ci gaba ga wannan sanarwa.
DW ra'ayin malamai.
Gwamnatin mulkin soja Jamhuriyar Nijar ta ƙaddamar da wani babban taro na ƙasa da nufin saita makomar ƙasar.
Babu kwamiti wanda bai ce ba a ba da fiye da shekara 5, don saboda sai an ga inda tahiya ta sa gaba kamin a ba da 'yan siyasa.
Shin wannan ɗan ne aka kafa na mayar da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya? Ko ko dai wani mataki ne na sojoji su ci gaba da zama daram akan madafin iko?
Kenan a ce an ba da shekaru kamar 5 ko 10 ko sha wani abu, to gaskiya kamar an wuce ka'ida ta
Waɗannan da ma wasu tambayoyin za mu amsa muku a shirinmu na ra'ayin malamai na wannan mako.
To madalla, da fatan za a tara a ƙarshen mako domin jin shirin na ra'ayin malamai. Idan muka sake komawa Najeriya, batun jihar da za a kafa hedikwatar hukumar raya yankin arewa maso tsakiyar Najeriya wato NCDC ya soma janyo takaddama a tsakanin 'yan siyasa da ke a yankin, inda wasu ke ganin kamata ya kafa shalkwatar wato a jihar Nasarawa, yayin da wasu ke cewa a jihar Neja wato tafi cancanta da a kafa haka. Wakilinmu na jihar Plateau, Abdullahi Mai da Kurgui, ya yi mana nazari kan wannan lamari.
Tun bayan da shugaban Najeriya Bola Tinubu ya na'am da kafa hukumar da ke da alhakin raya yankin arewa maso tsakiyar Najeriya wato NCDC, wasu jama'a ke kiraye-kiraye ganin cewa an kafa shakwatar wannan hukuma a garin Lafiya da ke jihar Nasarawa, sakamakon dalilai da dama, ciki har da dalilai na tsaro da ma yadda wannan jiha ke makwabtaka da kusan ɗaukacin jihohi da ke wannan yanki baki ɗaya. To sai dai tun kafin tafiya ta yi nisa, Sanata Bamidele Opeyemi, ɗan majalisar dattawa daga mazaɓar Ekiti ta tsakiya, a wani ƙuduri da ya gabatar gaban majalisar dattawan Najeriya, ya fatali da manufar kafa shakwatar hukumar a jihar Nasarawa, inda ya ce jihar Neja ce tafi cancanta, kuma tuni wannan ƙuduri nashi ya samu goyon baya daga al'ummomi da ke jihar Niger, ciki har da Muhammad Umar Kalo, mashawarcin gwamnan jihar Niger kan harkokin siyasa.
Ya ci abubuwan da ya kamata a duba kafin a ce ana so a mai da waje headquarter, to jihar Neja tana da duk wani abubuwan da ake buƙata.
To sai dai a cewar Honorable Aminu Ma'azu Mai Fata, tsohon shugaban karamar hukumar Lafiya da ke jihar Nasarawa, tun kafin yanzu jihar Nasarawa ce aka ayyana a matsayin shakwatar wannan hukuma a sakamakon yadda take makwabtaka da kusan ɗaukacin jihohi na wannan yanki baki ɗaya.
A duk jihohi da suke kusa da Abuja, ba jihar da ake zaman lafiya, ba jihar da akwai tsaro sai jihar Nasarawa. Sannan kuma in ka duba kusanci da sauran jihohi da suke arewa ta tsakiya, jihar Nasarawa ta fi kowanne kusa da kowace jiha. Tana kusa da jihar Benue, tana kusa da jihar Plateau, tana kusa da jihar Kogi, da ita kanta Niger ɗin ta shigo jihar Nasarawa, tana kusa da su.
Batun jiha da za a maida shakwatar wannan hukuma ta NCDC dai tuni ya ja hankula na al'ummomin jihar Filato, ciki har da shugabannin kabilun jihar, inda suke cewa kada 'yan siyasa su janyo na kaso ga manufar kafa wannan hukuma. Mr. Peter Ramji shine tsohon mataimakin shugaban ƙungiyar raya ci gaban 'yan kabilar Tarok da ke jihar Filato.
A cikin jihohin nan ba wanda za a ce baya da damuwa ba na cin gaba ta wajen tattalin arziki, ta wajen aikin noma, ta wajen ilimi da sauransu daban-daban. Kuma dama ce wanda zai kawo haɗin kai, yadda za a yi tafiya tare, yadda za a taimaka ma juna domin a bunƙasa arziki na wannan yanki.
Jihohin Kwara, Kogi, Niger, Benue, Plateau, Nasarawa tare da birnin tarayya Abuja su ne dai suka haɗu suka kafa wannan yanki na arewa maso tsakiyar Najeriya. Yanzu hankula sun karkata ne kan lokaci da wannan hukuma za ta fara aiki gadan-gadan. Abdullahi Mai Kurgui, DW Hausa daga Jos, Najeriya.
To nan kuwa cacar baka ce ta barke tsakanin wato Isra'ila da kuma ƙasar Masar, inda Isra'ilar ke zargin Alkahira da yi mata barazana akan iyakokinta. Sai dai Masar ɗin ta ce sojojinta sun je akan iyakar ne domin yakar masu tsatsauran ra'ayi.
Ga Salihu Adamu Usman da ɗauke wato da ƙarin bayani.
Tun a kwanakin da suka gabata aka fara yada bidiyo a kafafen sada zumunta waɗanda ke nuna abin da wasu ke ganin tamkar barazana ce daga sojin Masar a yankin Sinai da ke kusa da iyakar Isra'ila da kuma zirin Gaza. Wasu kafafe da ke yada labarai da harshen